Shu'umin Namiji, littafi na 40. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wani suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 40. A littafin da ya gabata, littafi na 39, mun dakata ne daidai inda dariya Zara ta yi haɗi da cewa, lallai wasu na aure kike so sosai. Jiyan da lokaci ɗaya don Allah kika falle. A littafin da ya gabata auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Dariya sosai Husna ta yi haɗi da cewa, laifi ne don mace irina ta so aure? Na kai aure, na kuma cika mace mai lafiya, kin ga kuwa dole na so aure. Ke, ni fa wallahi gaba ɗaya yanzu rayuwa a daddafe nake yin ta, na ƙosa na ji ni a ƙirjin mutumin, ni ma ya kashe ni da irin nashi salon. Cikin yanayi na shauƙi ta ƙare zancen. Dariya dukkaninsu suka yi suka tafa, ba su tsaya an kammala bikin nasu ba, kowaccensu ta nufi gida. Kwance take a kan gado, hannunta riƙe da littafin Hausa tana karantawa, sanye take da doguwar riga bubu gown ɗin nan. Zuwa yanzu cikinta ya ƙara girma har tsoro girma ke bata. Ga yawan motsi da take ji a cikin cikin nata. Ya jima tsaye yana kallon ta sosai, cikin ya ƙara mata kyau. Gashi cikin ya bayyana kansa a cikin riga da ke jikinta kana gani. ‘Yan mata na, ya kira sunanta cikin wata irin murya mai sanyi. Da sauri ta dawo da kallonta gare shi, murmushi ta sakar masa da tasowa daga kan gadon da ɗan gudu-gudu ta faɗa cikin jikinsa ta rungumo shi. Hannuwansa ya sanya duka biyu shi ma ya rungumo ta. Kiss ya manna mata akan wuyanta, haɗe da lumshe idanuwansa, yana mai shaƙan ƙamshin jikinta. Sosai ƙamshin nata ke yi masa daɗi. Na yi kewarki madam ɗina mai ciki. Ya faɗi haka yana mai shafa cikin da ke jikinta. A shagwaɓe ta ce, ni kan na yi kewarka sosai fa, da na ma fi ka kewa. Da gaske kin yi kewa ta ke ma? Ke da ma kika hana ni abun daɗi na? 2 days fa kenan yau baki bani abun daɗi na ba. Cikin yanayi na ɗan karya murya ya faɗi haka, lokaci guda yana mai marairaice idanuwansa wai yana roƙonta. Ɗan ƙaramin bakinta ta turo gaba cike da shagwaɓa ta ce, to ba kai ba ne sai kana min dan abun da ƙarfi, kuma wallahi hubbi yanzu idan ka jima kana yi sai na ji kamar ma zan amayar da kayan cikina. Gashi tsoro nake ji idan kana fidda wannan sautin numfashin kamar za ka sume haka kake. Sake marairaice fuska ya haɗe da kwantar da kanshi akan wuyansa. Hannunsa ya ɗaura akan cikinta. Baby, babyn mama, babyn mama, kai ne kake wahalar min da mata ko? Kuma kai ne ma kake hanawa a bani abun daɗi na ko? Please my boy, ka bari yau a bani ko da kaɗan ne kaji, kuma ai ba laifina ba ne. Ba na sani ma ina yin kamar zan shiɗe ɗin, kuma ma ai daɗi ne ke da yawa. Ko baby boy ɗina? Ya tambayi yaron cikin nata. Dariya ne ya kama ta ganin yana magana da cikin. Kai hubbi, ina ma zai ji ka, ko sanin ka ma fa bai yi ba fa. Ni kaɗai kawai ya sani. Ta ƙare magana tana dariya. Wa ya ce miki bai san ni ba? Lallai kam idan dai bai san ni ba ai kuma cikakken magana ma ta ƙare. Shikenan. Ta ya ma za a ce ma bai san wanda ke yawan aika masa ma gaisuwa ba, dan ma dai kan kwana. Shh, ina roasted fish ɗina da na ce ka taho min da shi. Ta jefa masa tambayar ta hanyar katse shi daga maganan da yake yi. Na kawo miki, yana falo. Ba ta tsaya jin sauran zancen nashi ba, ta wuce falo cikin sauri. Zama ta kan sofa ta shiga cin roasted fish ɗinta sosai, ta ji daɗin kifin domin dai kuwa da ɗuminsa aka kawo mata. Gashi ya ji onion sauce. Sai da ta ci sosai kana ta ɗaura ɗan lemon exotic. Shi kuwa tana fitowa a cikin ɗakin direct bathroom ya nufa, wanka yayi domin dama a gajiye yake sosai kasancewar daga ofis ya dawo. Fitowarsa daga cikin bathroom ɗin ya yi daidai da shigowarta cikin ɗakin. Kallonsa ta yi haɗe da sakar masa murmushi, shi ma murmushin ya yi mata, kana ya nufi gaban dressing mirror don kimtsa kansa. Doguwar riganta ta cire kana ta faɗa toilet. Lokacin da ta fito ɗaure da wani ɗan ƙaramin tawul a jikinta, shi kuma yana zaune a kan gado yana sipping fresh milk a hankali. Kallon santala santalan cinyoyi ya yi haɗe da haɗe wani yawo, sosai yake missing ɗin matar tasa, musamman ma daddaɗan ɗumin da ke cikin jikinta, wanda idan ya ji shi yake sanya shi a cikin nishaɗi da kuma natsuwa. Kasa haƙuri a lokacin da ta juya masa baya, mai take shafawa a jikinta, yayin da tawul ɗin ya ɗan zame daga kan ƙirjinta har tsayayyun breast ɗinta suka ɗan bayyana kansu.
Rungumo ta yayi ta baya haɗe da ɗaura kansa bisa wuyanta, hancinsa ya shiga gogawa akan wuyan nata yana mai busa mata numfashinsa mai ɗan ɗumi-ɗumi a ƙafarta. Take ta ji tsikar jikinta na tashi, ɗaga idanuwa ta yi ta kalle shi, shi ma idanuwansa ya jefa a cikin nata. Wani irin kallo mai matuƙar kashe jiki yake jifanta da shi, ba za ta iya ɗauke idanuwanta daga cikin nashi idanuwan ba. Haƙiƙa kyawun idanuwansa na matuƙar ɗaukar hankalinta. Lumshe idanuwanta ta yi haɗe da sauke wani irin numfashi, sake jawo ta jikinsa ya haɗe da ɗaura duka hannayensa a kan ƙugunta. Matso da fuskarsa ya yi dab da tata har cikin hancinsu na gogan na juna. Still idanuwanta a rufe suke, bata iya koda buɗe su ba. Ɗaura bakinsa ya yi a kan nata bakin, a hankali ya shiga tsotsan leɓɓanta na ƙasa, yayin da ita ma ke tsotsan lips ɗinsa na sama. Numfashi suka shiga sauƙewa a tare, harshen ta ya kama yana sha a hankali, yayin da ya sanya hannuwansa ya warware tawul ɗin da ke ɗaure a ƙirjinta, hakan ya ba wa tawul ɗin daman faɗuwa ƙasa. A hankali ke shafa bayanta zuwa gefe da gefen cikinta. Saukar numfashinta ya tsananta saboda sosai take jin daɗin abin da yake yi mata, har sai da ma ta samu kusan ɗaukewar numfashi. A lokaci ɗaya ya soma murza breast ɗinta, yanayin yadda yake mata ya matuƙar shiɗar da ita. Ashe ba shi ne kaɗai ma ya yi missing ɗinta ba, ita ma ta yi kewarsa sosai. Hannu ta saka ta zame rigar da ke jikin shi. Wani irin ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya suka sauke a lokaci guda sakamakon haɗuwar fatar jikinsu waje ɗaya. Sosai hakan ya sake ba su wani shauƙi. Kasa jure yadda take goga masa tattausan breast ɗinta akan chest ɗinsa yayi. Daga ɗaga ta yayi ta ɗak suka nufi kan bed. Kwantar da ita yayi flat haɗe da bin ko ina na jikinta da kiss har zuwa kan breast ɗinta. Sosai ya shiɗar da ita yayin da shi kuma ya zauce, babu abin da ke tashi a cikin ɗakin sai sautin numfashinsu da ke fita a hankali. Yau fa Love ya kawo wuta, domin dai kuwa gaba ɗaya doctor ya manta da kansa da kowa nashi. Zaransa ta bashi zuma wanda samunsa ke da matuƙar wahala, musamman ma kuwa da ya kasance wannan zuman nata ita kaɗai Allah ya bata shi, sauran kuwa kowacce da irin tata baiwar. Sosai yau doctor ya tara mata gajiya, sai kukan shagwaɓa kawai take yi masa. Da kansa ya yi mata wanka, bayan ya yi nashi wankan kana ya naɗo ta a towel kamar wata 'yar baby. Kwantar da ita yi a kan gado bayan ya ɗan ya sanja bedsheet ɗin, domin dai wancan kan ya ɓaci da sperm ɗin mai daɗinsa. Shi har ma mamakin yawan ruwan irin ruwan abun na jikinta yake. Kwanciya ya yi shi ma akan gadon, kana ya jawo ta jikinsa. Lum tai a cikin jikinsa tana mai fesa masa iskan numfashinta a cikin ƙirjinsa. Bayanta yake shafawa a hankali yana mai sauƙi ajiyar zuciya akai-akai. Ƙamshin turarensa da ke tasowa yana shiga cikin hancinta shine abun da ke neman hautsina mata ƙwaƙwalwa, domin dai kuwa yana mata yanayi na wani ƙamshi wanda har abadan duniya ba za ta taɓa mantawa da ƙamshin da kuma mai ƙamshin ba. Take bugun zuciyarta ya tsananta, haka nan ta ji zuciyarta na neman karyewa. Ba za ta ce ta manta shi ba, domin dai kuwa a duk kwanan duniya yana maƙale a can ƙasan zuciyarta. To ta yaya ma za a yi ta manta da shi? Tambayar da ta yi wa kanta kenan. Lumshe idanuwa ta yi a lokacin da ta tuno da haɗuwarsu ta ƙarshe, a lokacin da ya kusanto zuwa gare ta yana mai neman yafiyarta. Ba za ta taɓa mantawa da wannan rana ba, kamar yadda ba za ta taɓa mantawa da ranar da ya mata fyaɗe ba. Wani murmushi ne ya kubuce mata ba tare da ta shirya hakan ba. A zuciyarta ta ce, lallai Zaid ya yi min babban illa wanda har na koma ga mahaliccina tabonsa ba zai taɓa gogewa a cikin raina ba. Ya yi min fyaɗe sannan kuma ya koya min soyayyarsa. Ba ta san da cewa hawaye sun fito daga cikin idanuwanta ba sai da ta ji ɗuminsu na bin kumatunta. Da sauri ta sanya hannuwa ta share gudun kada doctor ya gani. Ashe ta makaro, domin dai ko idanuwansa na kanta. Sake matse ta yi a cikin ƙirjin saɗe da kai bakinsa kan nata ya shiga tsotsa a hankali. Ganin hakan ya sa ta kama harshensa tana tsotsa kamar ta samu sweet. Sosai take jin daɗi idan tana sucking ɗin tongue ɗinsi. Har wani suga-suga take ji akan harshen. Wataƙila hakan yana da nasaba da yawan shan sweet da yake yi. Zai yi wuya ka ga bakinsa shiru babu sweet a ciki. Hakan a jininsa yake. Bai daina kissing ɗinta ba har sai da ya ji saukar numfashinta na fita slowly, alama dai ta yi bacci kenan. Mintuna kaɗan shi ma bacci ya ɗauke shi. Ƙasar America. Tunda suka je America take ta fama da rashin lafiya, gaba ɗaya ta zage ta rame sosai. Ga Zaid da ya sa ta a gaba kullum sai ya yi mata abun, ita sama da sau biyu ma yake yi. Yanzu ma a durƙushe take a ƙasan tiles tana ta kwarara amai, ko kyakkyawan motsi ma ta kasa yi. Shigowarsa gidan kenan, sosai ya ƙara kyau da haske.
Ƙaƙarin amanta da yake ji ne ya sanya shi nufar ɗakin da sauri. Ta gama aman amma ta kasa tashi daga wajen domin dai gaba ɗaya jikinta ya laushi. Jawo ta a jikinsa ya ɗaura ta kan cinyarsa, cike da kulawa yake shafa bayanta. Sannu yake ta yi mata don ko ba a faɗa ba kowa ya ganta ya san tana da ciki. Shi da kansa ya gyara wajen, kana ya buɗe durowan ya ɗauka mata mayafi, hannunta ya kama suka fita daga cikin ɗakin. Direct asibiti ya nufa da ita. Gwaje-gwaje aka mata, kana aka ce su ɗan jira a kawo musu result. Babu jimawa kuwa sai ga result ɗin ya fito. Bayan Dr. James ya duba result ɗin ne ya saki murmushi haɗe da duban Zaid ɗin, cikin harshen Turanci yake ce masa, "Congratulations friend, matarka tana ɗauke da ciki na 9 weeks." Kamar saukan aradu haka zai ji kalaman Dr. James a cikin kunnuwansa. Da sauri ya kalli Afra, wacce ita ma take cike da mamakin abin da Dr. James ɗin ya faɗa. "Ciki fa kace doctor, matana tana ɗauke da ciki na?" Ya tambaya cike da tsananin mamaki. "Eh mana, ai ba zan ma wasa ba, da gaske matarka tana ɗauke da ciki, shi yasa take ta amai babu ƙaƙƙautawa." Duk cikin harshen Turanci irin nasu na America suke ta magana. Ba zai taɓa misalta irin daɗin da ya ji ba, haka nan ya tsinci kansa da sakin murmushi. Tashi ya yi rungumo Afra, ji yake kamar ma ya ciro cikin ya dawo da shi jikin sa. Gani yake kamar ma zai fi kula da cikin. A gurguje duk wani cike-cike da zai yi suka bar asibiti. Suna isa cikin gida ya fakin motar, a maimakon ma ya bata ta yi tafiya da kafanta sai ya ɗaga ta caɗak, wai yana gudun kada cikin ya jijjiga. Akan kujeran falo ya dire ta haɗe da zama bas a gabanta. Hannayenta ya kamo duka biyu cike da farin ciki ya ce, "Na gode Afra, na gode miki sosai, kin bani farin ciki da na rasa. Hakika Allah ne ya dube ni ya damin da farin ciki na ta hanyar ki. Please, please Afra, ki kula min da ‘yata da ke cikin cikin ki, kin ji? Daga kan ₦1 har naira miliyan 100 zan iya mallaka miki matuƙar za ki kula min da ‘yata da ke cikin ki. Ina son ta, ina son ta fiye da komai a duniya. Allah ne ya dawo mini da abuna, dama tawa ce ba ta kowa ba. Please ki kula min da cikin da ke jikinki. Na yi miki alƙawarin zan baki duk wani abu da kike so." Mamaki ya kusan kashe Afra, san ma bata fahimci me kalamansa suke nufi ba. Ya ce dama tasa ce ba ta kowa ba, to wa kenan? Tambayar da take matuƙar so ta samu mai amsa mata kenan. Ganin ya kafe ta da idanuwa ne ya sanya ta saki murmushi haɗe da cewa, "Ni ma ina son na haifa maka ɗa ko ‘ya, kuma insha Allah zan kula da cikin nan sosai fiye ma da yadda ma zan kula da kaina. Amma me yasa ma kake ta cewa ‘ya? Ba mu san ma fa menene ba, mace ce ko namiji, Allahu a'lam." Murmushi zai ya haɗe da miƙewa tsaye, "Mace zaki haifa insha Allah. Wannan ba yin kaina ba ne ko yin wani ba ne, yin Allah ne. Shi ya hana ni yanzu kuma ya bani, saboda haka ba zan gajiya da yi masa godiya ba." Yana kaiwa nan a zancen sa ya wuce ɗakinsa. Har yanzu dai ita bata fahimci ma inda kalamansa suka dosa ba. Kwanciya ta akan kujera, minti kaɗan bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Shi kuwa yana shiga cikin ɗakinsa, ɗan ƙaramin durowa ɗinsa ya buɗe wanda ciki yake ajiye ɗan abubuwansa har da ma diary. Ɗauko diarin ya yi ya soma rubutu, yana kammalawa ya buɗe shafin farko na diary nasa, take wani hoto wanda ke ɗauke da kyakkyawan fuskar ta ya bayyana. Ta yi kyau ƙwarai a cikin hoton. Ga ɗan ƙaramin bakinta nan ya sha lipstick. Murmushi ya yi a lokacin da ya kai hannu ya shafi kan kumatunta. A hankali ya ce, "Na sani dama za ki dawo gare ni ko ba ta hanyar zama tawa ba, amma tabbas za ki dawo gare ni. Gashi kuma kin dawo ta hanyar da ya fi dacewa, nan ba da jimawa ba za ki zo a matsayin tawa ta har abada. Duk wuya duk tsanani ke ɗin za ki kasance tawa ce, ni ne wanda ba kya da kamar shi a cikin duniya. Ni ne mutum guda ɗaya wanda zai kasance mai matuƙar muhimmanci a wajenki. Ni ne wanda ba za ki taɓa samun irina ba har abada. Ni ɗaya ne nake da wannan matsayin a gare ki. Bayan ni babu wasu." Wasu irin hawaye ne masu zafi suka gangaro daga cikin idanuwansa, da sauri ya rufe diary ɗin kana ya shiga toilet don yin wanka. Jin sa yake yi a cikin matsanancin farin ciki. Lallai Allah ya masa kyauta wacce za ta kasance mafi soyuwa a gare shi. Wani irin kulawa na sadidan zai ke bawa Afra. Komai take so a duniya shi yake mata. Zuwa yanzu har ma mamakinsa take irin yadda ma yake nuna mata tsananin ƙauna. Wani lokaci har kuka take, ita ma tana matuƙar son cikin sosai. Amma yadda zai ɗinke ƙaunar cikin ba a magana, ta sani ba don komai yake nuna mata wannan ƙaunar ba sai don cikin da ke jikinta. Haka take rainon cikin cike da ƙaunar abun da ke cikin. Wani lokaci tana mamakin yadda zai ke ta faɗan wasu irin maganganu wanda suke matuƙar ɗaure mata kai. Daga zaran ya taɓa cikin sai ya fara cewa, "Baby na, kina lafiya ko? Na ƙosa ki dawo gare ni, ina kewarki sosai, ki zo mu yi rayuwar mu wacce Ba mu taɓa yi ba a da. Mun yi rayuwa cikin farin ciki, ina son ki sosai baby na. Abun da yake ta faɗa kenan, hakan ko mamaki yake bata sosai. Duk kuwa yadda ta so fassara kalamansa ba ta iyawa. Haka nan take haƙura kawai ta share. Cikin na da wata 4 Zaid ya ware wani ɗaki da ke cikin bedroom ɗinsa, sai da ya cika ɗakin tam da kayan wasan yara. Babu abun da babu na wasan yara a cikin ɗakin. A cewarsa ɗakin bebinsa ne, ita dai Afra idanuwa kawai ta zuba masa. Saboda ta ga soyayyar da yake ma abun da ke cikin nata ma na neman ya zautar da shi. Ƙasar Najeriya, masha Allah, cikin Zara ya ƙara girma sosai, domin dai ko yanzu yana matsayin wata 7. Sosai cikin ya turtsutse ya taso, zuwa yanzu ba ta san ma wani ba ta saka wasu kaya in ba dogon riguna ba, irin masu ɗan faɗin nan su ma. Tana zaune a tsakiyar falo yayin da ta tusa wani tire wanda ke ɗauke da kayan fruits a gaba. Gefe kuwa plate ɗin dambun nama ne wanda ya ji albasa, sai kuma ɗan wake wanda ya ji cabbage da cucumber ga tomatoes. Ya sha mai da yaji, wai duka duk wannan tulin kayan ciye-ciyen Zara so take ta ci kowanne a cikinsu. Anti Raliya ce ta fito daga kicin ɗin, hannunta ɗauke da wani cup wanda cikinsa ke ɗauke da wani zuma mai magani a ciki. Manya ana ta fama kenan ko, in ji cewar Anti Raliya. Wallahi anti, ni duk na rasa ma da wanne ma zan fara. Ina ga faɗan wake ne kawai dai zan ci, saura kuma na bari sai na koma gida. Zara ta faɗi haka ga Anti Raliya tana mai jawo filet ɗin ɗan wakenta. Dariya Anti Raliya ta yi haɗe da zama kusa da Zara. Gaskiya bro bai iya ajiya ba. Wannan wani irin ɗa ne haka ya sa miki a cikinki? Yaro ne zan ce ko yarinya ne sai shegen cin tsiya. Dariya Zara ta yi sosai haɗe da kallon Anti Raliya, cikin dariya ta ce, wallahi kuwa anti, dube ni fa yanda nake ƙatuwa, na yi muni, shi kuma duk wannan kwanan duniya ƙara kyau yake. Gaskiya ni kan ba zan yadda ba anti, wayo kawai yake min. Dariya Anti Raliya ta yi haɗe da miƙo wa Zaran kofin da ke riƙe a hannunta. Ungo, amsa ki shanye duka. Zaro idanuwa Zara ta yi haɗe da kallon Anti Raliyan. Anti, kamar tsumi ne fa a cikin kwaf ɗin. Ba kama ba ne, tsumi ne mai kyau ma na mata wanda yake matuƙar wujijjiga oga. Amsa ki sha, bana son gardama. Anti Raliya ta ce tana ƙoƙarin kai kofin bakin Zara. Kwaɓe fuska Zara ta yi haɗe da ɗan maraice fuska. Wallahi anti, tsoro nake idan in sha wannan tsumi a yanzu, kin san ko yadda nake fama? Doctor fa shi shiɗewa yake. Na sha wannan kuma ai shi kenan, sumar da shi nake ni kan a'a. Dariya sosai Anti Raliya ta yi haɗe da ɗaukan tsuminta ta shanye abunta. Shikenan to, idan ma kin haihu na yi miki haɗi na musamman. Matar doctor ashe ma ba a banza ba, gaba ɗaya ƙanina ya sukurkurce a kan ge. Wato kin san ma me kike masa ko? Cewar Anti Raliya. Dariya Zara ta yi haɗe da ci gaba da cin ɗan wakenta. Sai kaɗa kai kawai take, wai ɗan waken ya mata daɗi. Ita kuwa Anti Raliya sai yi mata hira take sosai, suka siye ta da ƴan uwan mijinta. Ƙauna sadidan take samu daga wajen Hajiya, yayin da Anti Raliya ma ke nuna mata so, sun saba sosai da Anti Raliyan, har jinta take yi kamar ma ƴar uwarta ta jini, don babu abun da take ɓoyewa Anti Raliyan. Da yake Anti Raliyan ma irin wayayyun matan nan ne, ba sa da nuƙu-nuƙu, ba ruwanta da wani wai wannan wai ai surukanta ce, ai matar ƙaninta ne, a'a wa ta ɗauki Zaran ne kamar ma 'yar ƙaramar ƙanwarta, don ma har sirrin yadda ake kama mai gida a hannu take faɗa mata. Sun sha hira sosai da Anti Raliya, sai bayan sallar isha'i Dr. Sadiq ya zo ya ɗauke ta suka kama hanyar gida. Washe gari kuwa tun ƙarfe 7 AM ta tafi gidansu amarya Husna, don yau dai za a yi kamunta. Kuma ita ce best friend, don ma akwai ciki a tare da ita, amma in ba haka ba. An yi kamu cikin kwanciyar hankali yayin da kamun ya ƙawata sosai. An yi farin naira an yi barinsa, an yi farin naira an yi barinsa sosai sosai, ba ga gidan ango ba, ba ga gidansu amarya ba. Naira dai faran nan ta yi kuka, ta yi kuka, ta gode ma Allah. Naira ta yi kuka don an kashe ta a wannan rana, an tattake ta. Kayan da amarya ta sanya ma kaɗai kuɗin su ba ƙaramin yawa ne da su ba. Zara bata bar gidansu amarya ba sai bayan magariba kusan ƙarfe 9 PM. Haka ta koma gida a gajiye. Washe gari kuma aka rangaɗa walima, shi ma sosai ya ƙawatar, don ma an yi musu wa'azi mai ratsa jiki. Ranar Friday kuma aka ɗaura auren Husna da angonta. Sosai dai aka sha shagalin bikin Husna, inda Zara ta taka rawar gani sosai wajen ganin ta ba wa ƙawarta ta kyauta wacce za ta burge ta. Ranar da aka kai Husna ɗakin mijinta, sosai Zaran ta yi mata tsiya. Ita kuwa Husna ko a jikinta, cewa ma ta yi mijinta bai fi ƙarfinta ba, bata wani ji tsoro ba. Tsaf za ta iya ɗauke buƙatarsa, ita wannan ba shine a gabanta ba.
Yana zaune akan kujera, ita kuma tana zaune a ƙasa. Wani irin ciwo take ji a cikinta yana yi mata. Tun ɗazu yake ankare da ita, amma dai bai ce da ita komai ba. Ganin da yayi tana nukurkususu waje guda ya sanya sa cewa, "Baby, ya dai? Akwai damuwa ne?" Murmushin dole ta kakalo haɗe da dubansa ta marerece fuska. "Samad, mara ta ke min ciwo da cikina, wayyo Allah." Ta faɗi haka tana mai cije labbanta. "Subhanallah, to ko dai na kira bro na faɗa masa ne?" Ya tambaye ta cike da damuwa. Da sauri ta girgiza masa kai haɗe da cewa, "A'a, dan Allah Samad, kar ka kira shi, ba na so ya tashi hankalinsa." Murmushi kawai Samad ɗin ya haɗe da cewa, "Baby, yar daɗin miji." Harara ta aika masa haɗe da murguɗa masa baki ta ce, "Eh ɗin." Murmushi ya kuma yi ya ci gaba da cin abincinsa, ita kuwa sake matsewa ta yi tana mai jin ciwon na ƙara ƙaruwa. Ko dai haihuwa baby za ta yi ne? Tai, waye ga Zara a labour ta, babbar magana, za a sha surutu. Har ya ƙara cin abinci tana nan zaune sai rumtse idanuwa da cije baki take. Kirjinta ne ya soma bugawa akai-akai sakamakon tunawa da ta yi cewa akwai aiki babba a gabanta. Miƙewa ta yi daga zaunen da take, a hankali take ta taka kafanta daga ɗan da ya ɗan kumbura har ta shige cikin ɗakinta. Da kallo ya bi ta har ta ɓace wa ganinsa. Murmushi kawai ya yi shi ma, kana ya ɗauki wayar sai ya fice daga cikin falo. Tana shiga cikin ɗakin direct ta wuce bathroom, wanka ta yi da ruwan zafi, kana ta zo ta ɗauki magungunanta ta sha. Wata 'yar ƙaramar riga ta sanya a jikinta, kana ta bi lafiyar gado ta yi kwanciyarta. Mintuna 6 tsakani bacci ya ɗauke ta. Kwanciya ya yi lub a bayanta bayan ya cire rigar da ke jikinsa, hannunsa ya sanya ya ɓalle mata yanayin da ke jere a gaban rigarta. Lumshe kyawawan idanuwansa ya haɗe da sanya hannuwa ya shafa breast ɗinta, sai da ya sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi kana ya sake rungumo ta a jikinsa, kansa ya ɗaura akan wuyanta haɗe da sanya harshensa ya shiga lasan fatar wuyanta, yayin da hannunsa ke kan breast ɗinta yana murzawa a hankali. Kamar a cikin mafarki take jin abun da yake yi mata. A hankali ta buɗe idanuwanta, bata kai ga kallonsa ba, daddaɗan ƙamshin turarensa ya sanar da ita cewa shi ne. Sake narke jikinta ta yi a cikin nasa, jin alaman cewa ta farka ne ya sanya shi juyo da ita suka zama suna fuskantar juna. Kallonsa ta yi da idanuwanta da suke cike da magagin bacci. Murmushi ta sakar masa haɗe da sanya hannuwa ta shafi lallausan sajen fuskarsa. Idanuwansa da suke cike da tarin sha'awar ta ya watsa mata haɗe da matsowa da fuskarsa dab da tata, har numfashinsu na gauraya da na juna. Yanayin irin yadda yake kallonta ne ya sanya ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Wani irin ƙaunarsa mai sanyi ta ji tana shiga cikin jikinta. Ranƙwafowa ya haɗe da yi mata rumfar ƙirjinsa. Bai kai ga yin romancing ɗinta ba, amma gaba ɗaya kallon da yake yi mata ya gama kashe mata jiki. A hankali ta lumshe idanuwanta sosai, ƙamshinsa ke yi mata daɗi. Kansa ya tusa a cikin ƙirjinta da ke tashin ƙamshi. A hankali ya goga mata lallausan sajensa akan breast ɗinta. Sake lumshe idanuwa ta yi haɗe da sanya hannunta a bayansa, a hankali take shafawa tana fidda wani irin numfashi. Slowly yake kissing ɗinta tun daga ƙirjinta har zuwa kan bakinta, da kaɗan kaɗan yake tsotsan pink lips ɗinta yana mai lumshe idanuwansa da suka koma kalar ja. Bai taɓa mata irin wannan kissing ɗin ba mai rikita tunani sai yau. Sosai take jin ta cikin wani irin yanayi na musamman. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke haɗe da buɗe bakinta kamar za ta ce da shi wani abu, amma kuma babu wata kalma da za ta iya fitowa daga bakinta saboda gaba ɗaya ya shiɗar da ita. Ya ruɗa ta da salonsa, harshensa ya tura a cikin bakin ta haɗe da soma haɗa mata shi a cikin bakin nata. Hannunsa ya sanya ya zare 'yar rigan da ke jikinta. Ƙasa ya da kansa yana sucking ɗinta kamar kullum da ya fara sucking ɗinta take saka masa kuka take kuma shiɗe masa, yau ma hakan ce ta kasance. Ganin numfashinta na shirin ƙwace mata ne yasa ta janye kansa haɗe da mirginawa gefe ta sauke wani irin numfashi, ji take kanta na juya mata, ga wani irin sha'awarsa da ke fusgarta. Sake kwanciya ya yi a bayanta haɗe da cusa kansa a cikin tulin gashin kanta, numfashi shi ma yake fitarwa akai-akai. Burin shi ɗaya shine ya ji wannan ɗumin nata mai zautar masa da tunani. Juyowa ta yi a gare shi haɗe da hayewa saman ƙirjinsa, hannuwa ta sanya tana shafa gashin kansa yayin da ta ɗaura bakinta kan ƙirjinsa tana sakar masa wani irin kiss da ke tada masa da tsikar jiki. Lumshe idanuwansa ya yi yana mai karɓan saƙonta, dama a kunne yake raɗa mata magana. Gashi yanzu tana ƙara kunna masa wuta. Ganin da ya cewa za ta haukata shi da yawa ne ya sanya shi ya dawo da ita ƙasa ya zamana shi ne a samanta. Kallo ya yi mata Ya ƙara kashe mata jiki haɗe da bakinsu ya haɗa waje guda. Lokaci ɗaya ɗumin jikinta ya ratsa shi, sai da ya sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Take kuma ya fara manta wacce duniya ma yake. A tare suke kissing juna cike da wani irin salo. Sun ma manta kuma sun ma matowa, sun matuƙar zautuwa. Kowannensu ya tafi wata duniya ta daban, amma duk da haka bakinsu yana cikin na juna. Kai, sun dame ni da wannan soyayyar tasu da bata ƙarewa. Bayan wata 2, yanzu cikinta yana wata 9 har da sati 2, amma kuma haihuwa babu. Shiru kake ji. Zuwa yanzu kan ko tashi ma bata iyawa sai an taimaka mata. Cikinta ya wani irin girma haka, hakan ne ma ya sa Hajiya da kanta ta je ta ɗauko ta, ta dawo gidanta da zama. Ba haka Dr. Sadiq ya so ba, amma babu yanda ya iya. Dolensa ya haƙura, kuma sosai yake kewar matar tasa, wai dan ma yana samu suna keɓewa idan dare ta yi, har hotel suke zuwa. Kwance take akan doguwar kujera da ke falon Hajiya, green apple ne riƙe a hannunta. Ita bata ci ba, ita bata aje ba. Tun daren jiya take ta fama da wani irin ciwon mara da na baya, amma babu wanda ta faɗa wa gudun ma kada su tashi hankalinsu. Yanzu kan ma abun ya soma fin ƙarfinta, don ciwon kamar zai zautar da ita haka take ji. Zamuwa ta yi ƙasa daga kan kujera da take haɗe da durƙushewa akan tayi. Hannu ta sanya ta kama gefe da gefen cikinta tare da sakin wani irin ƙazamin ƙaran azaba. Lokaci guda ta ji wani irin ciwo ya taso mata gadan-gadan. Fitowar Hajiya daga ɗaki ya yi daidai da shigowar Dr. Sadiq cikin falon. Dukkaninsu da sauri suka yi kanta. "Inna lillahi, Hajiya, dama ba ta da lafiya ne?" Duk ta yi tambaya a matuƙar ruɗe. Kafin Hajiya ta kai ga cewa wani abu, Zaran ta fashe da kuka haɗe da faɗawa jikin doctor ta ƙanƙame shi ƙam. Gaba ɗaya ya ruɗe, ya rasa ma inda zai tsoma kanshi tsabagen jin wani yanayi. Shi ma ya rungumo ta, tuni ma idanuwansa suka kawo ƙwalla kawai. Hajiya ce ta fito daga ɗakin Zaran, hannunta ɗauke da hijab, ita ta sa wa Zara hijabi. Kana ta ce Dr. Sadiq ɗin ya ɗauki Zaran su wuce asibiti. Jikinsa na rawa haka ya ɗaga ta caɗak ya sanya ta a mota. Hajiya ta shiga motar. Ta riƙe ta, shi kuma ya ja suka nufi asibiti. Gudu yake da su kamar ma zai tashi sama. Kana ganin sa kaga wanda baya cikin hayyacinsa, baya so wani abu na wahala ya samu matarsa ko kaɗan. Da a ce zai iya to da ya karɓa mata naƙuda, don ma baya ƙaunar ganin ta cikin wahala da azaba har haka. Suna shiga cikin asibiti direct aka wuce da Zara labour room. Wasu likitoci ne guda uku mata a kanta. Babu abun da take sosai sai salati da cije baki. Ita kaɗai ta san me take ji a cikin can ƙasanta. Ganin ba zai iya jurewa ba ya sanya shi faɗawa cikin jikinta. Ai, faɗawa labour room ɗin. Da yake dama asibitin su ya kawo ta, yana zuwa gaban gadon ya kama hannuwanta, buɗe wahalhalun idanuwanta ta kalle shi. A tare wasu hawaye masu zafi suka fito daga cikin idanuwansu. Matsanancin tausayin ta yake ji fiye da tunanin mai tunani. Hannunsa da ke saman nata ta kama ta matse haɗe da girgiza masa kanta. Cikin wata irin murya mai ɗauke da tsananin ciwo ta ce, "Ka yafe min idan na mutu don Allah." Wayyo Allah, idan kin mutu kuma shi kenan mu kan mun bani jarumar labari za ta wuce, za ta shiga gari. Allah sarki baiwar Allah, ba za ki mutu ba, duk da dai kan wannan wuri ne mai hatsari wanda kan musamman ma ga mata nan da za su fara haihuwa daga fari-fari. Wallahi kan shi a hankali. Allah Ubangiji ka sauƙi mata da suke da juna biyu lafiya. Allah Ubangiji ka kawo musu naƙuda cikin sauƙi. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kuma ku ci gaba da haƙuri kamar yadda kuka saba kullum da ko da yaushe ko? To ku ci gaba ku kara. Kuma kun ji an ce mai haƙuri ai shi yake dafa dutse kuma ya sha romo ba? To duk mai haƙuri ne ma zai jira ma har sai ya kalli ya dafa dutse da ruwa ta yi romonta ko? To ku ci gaba. Dutsen nan sai ya nuna insha Allah, kuma mun sha romonta tare.